Wannan dinner ta masu kuɗi ne, da uban yarinya da uban yaro, sai aka ganku a gurin. Da Allah, idan wani ya zarge can kuɗi ya kai ku.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ranar da ake jira fa gashi ta zo. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ji kiran al'umma inda aka yi ta masa cewa akan ya zo ya yi raddi ga su Sheikh Kabiru Gombe kan zuwansu da suka yi dinan auren 'yar Kwankwaso. To, a halin yanzu fa magana ta kan kama, domin kuwa Dr. Idris ya sake sabon raddi. Raddi na farko dai, malamin ya yi magana ne akan cewa al'umma za su iya zargin malamai da zuwa maula ko kuma kwaɗayi ne ya kai su gurin dinan 'ya'yan masu kuɗi, saboda ana yin dina da sauran walima na ya hayu hannasu, amma ba a ganin malamai sai na 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan 'yan siyasa, wanda hakan malamin ya bayyana kan cewa bai dace ba kwata-kwata zuwansu da suka yi. Ga dai faifan bidiyon ku gani, he mu dawo mu ci gaba.
Wannan dinner ta masu kuɗi ne, da uban yarinya da uban yaro, sai aka ganku a gurin. Da Allah, idan wani ya zarge can kuɗi ya kai ku. Na ba muna ba magana ce zahiri. Idan wani ya zarge can kuɗi ya kai ku, don Allah ya yi laifi? Wa ya jawo? Domin zai ga cewa ga ana walimomi da yawa na ayyuhan nasu, ba gan ku a gurin ba. Sai ga wannan tsomo tsomo ana saban Allah kuna gurin. Da Allah, me da ce? Ya ce kuɗi ne. Wa ya ja aka masa wannan mummunan zargi? Shi su. Haka malamai, ku ji tsoron Allah. Ku kame, ku kame, ku kame. Kar ku yarda 'yan siyasa da masu kuɗi su halakar da ku. Wallahi da yawa malamai suna son shiga ƙarƙashin 'yan siyasa da masu kuɗi, kuma tafiyar ba ta yiwuwa. Wallahi in kaga tafiyar ka ta yi da su, sai in ka yarda ka ɗan sauka daga kan wani abu na shari'a, kai sassauci, wallahi kafin tafiyar ku ta yi. In ba haka ba, wallahi tafiyar ku ba ta taɓa yiwuwa ba. Wallahi ba ta yiwuwa. Na san su ne ba.
Raddi na biyu shine Dr. Idris Dutsen Tanshi ya caccaki su Kabiru Gombe kan cewa dressing ɗin, wato kayan da amarya ta saka, kwata-kwata bai dace ta saka wannan kayan ba, sannan kuma cakuɗuwa maza da mata a musulunci haramun ne, sannan kuma an yi kaɗe-kaɗe, an yi raye-raye a wannan guri. Da sauran maganganu ne da Dr. Idris ya yi, inda ya ce ya ƙalubalanci Kabiru Gombe saboda bai kamata ya ce ai shigar da ta yi ya dace ba, wato shigar amarya ya dace kuma ta yi shiga ta mutunci. Ga faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Amma laifin da aka yaɗa shi a duniya, aka zo aka yi rawa, aka yi kiɗa, aka yi cakuɗuwan mata da maza, kuma aka samu malamai a gurin, kuma malamin da mahari ya ce ya gyara abin, ya ce ita amaryan ta shiga na kamala. Gala abin tambaya a nan, mu zo kan jalbab, hijabi. Hijabi yana da sharuɗa ɗaya kusan guda takwas. Hijabi ne kayan da mace musulma baliga za ta saka da sharuɗa guda bakwai. Daga ciki, kar yayi kama da kayan kafirai. To wannan riga fara da suke sakawa, wannan mai gown ɗin nan, me tulumbuwa ko da Allah, ta su wane ne? Ta kafirai ne? Da Allah, wannan akwai kamala a ciki? Kuma daga cikin sharaɗin hijabi, kar ya siffanta shape, sura na mace. Da Allah, wannan bai siffanta suranta ba? Amma har a samu malami ya ce wai shigan da ta yi na kamala ne, har yana kira da wai ai koyi da ita. Malam, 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 ka ji tsoron Allah. Malam, ka ji tsoron Allah. Malam, ka ji tsoron Allah.
To, daga ƙarshe dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙarƙare da cewa in har su Sheikh Kabiru Gombe wa'azi suka je yi gurin, to ya kamata su tashi a gurin su yi bayani. Na farko su ce kaɗe-kaɗe da rairaye haramun ne a musulunci, sannan kuma na biyu su ƙara da cewa cakuɗuwa maza da mata haramun ne a musulunci, da sauran wasu abubuwa dai da ya bayyana wanda za mu kawo muku akan bidiyo na gaba, sai ku gane wa idonku.
Misali, wani taron suke na aure, kaga akwai haɗuwar mata da maza. Dan gaje sai ka miƙe, sai ka ce, "'Yan uwa musulmi, cakuɗuwa mata da maza haramun ne a shari'ar musulunci, muna muku wa'azi kar ku sake yi." Ka ji ɗaya? Sai ka sake cewa kaɗe-kaɗe da rairaye haramun ne a shari'ar musulunci, kar ku sake yi. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillah. Ka ja musu aya. Ka ja musu aya. Ka ce almubazaranci da kuɗi a lokacin da waɗansu ba sa samun abin da za su ci ko na safe ko na rana. A zo a irin wannan kuɗi a baza wa duniya ana bara koyi kuɗin buɗe kai, buɗan kai, ya ka ce wannan haramun ne. Domin innal mubazzirina kanu ikhwana shaitan.
To ma sauraro, a nan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Sannan kuma ku rubuta min ra'ayinku. Me ra'ayinku game da wannan abun da ke faruwa?